Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam ragibatul mala'ikatu fi tarbiyati. Lokacin da mahaifiyarsa ta haife sallallahu alaihi wasallam, sai mala'iku suka dinga nema suna kwaɗayin cewa ina ma a ba su tarbiyyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka domin samu daraja ne, amma Allah subhanahu wataala ya bata shi, ya bata shi. Saboda haka ita za ta haife shi kuma ta mai tarbiyya lokacin da gidan wajen Halimatu Sadiya ya je, ita ma ta mai tarbiyya, sannan kuma a dawo da shi wajenta. Lamma wadatu umu sallallahu alaihi wasallam khamada niranu faris inda wuladatihi. Lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama a lokacin a ƙasar Faris akwai wani rami da aka yi ƙato, aka dinga zuba itatuwa ana hura wuta, ma'ana ana zo ana bauta mashi, wuta ake bauta ma. To amma sai ya zama duk wanda zai zo bauta sai ya je daji ya ice, in ya zo bauta sai ya zuba nashi icen a cikin wannan ramin, sai ya bauta mata wuce. Kullum ita motar ba taɓa ta kafe ba, ba taɓa ta sa ta yi baya ba, domin akwai masu zuwa bautarta da safe, akwai masu zuwa da rana, akwai masu zuwa da dare. To duk wanda zo rami ake kato aka hura wutar, duk wanda zo bauta to sai ya zo da hadiya da ake ba wutar, sai ya je daji ya taura ice, idan ya zo sai ya zuba shi icen ya bauta ya tafi. Wannan ma ya zo haka, shi yasa ba ta mutuwa. Amma lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga gaba ɗaya wutar ta mutu, saboda girman, saboda dan sai da ta Amina ma'ana radiyallahu anha. To wace mace ce ta samu wannan daraja cewa a shekaru ɗaruruwa, ma'ana ana tun daga zamanin Annabi zuwa haihuwa Annabi, shekaru ɗaruruwa aka yi ana bauta ma wannan wutar. To amma sai ya kasance a ƙasar Faris ɗin ba ta wani wutar ta mutu ba. Wace mace ta haifi ɗa wanda lokacin da ɗan ya zo duniya a ga wata wuta gaba ɗaya wacce ake bauta ma cewa me yasa? Saboda qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna ba'da kasaraka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, domin Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam ila al-ummi inda wadihi talidanna mauludan yasud ahli siyada fi samai wal ard. Lokacin da mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, sai da tana Amina radiyallahu anha, sai aka gaya mata a cikin bacci lokacin da aka ce lalle kin haifi wani abun haihuwa, wannan abun haihuwa ma'ana shine shugaban mutane, duk wasu manyan manyan mutane da suke sama shine shugaban su. Sannan zai zama shugaba, ma'ana shugaban dukkan wani shugaba shi shugabansa ne. Sannan kuma shi shugaba ne a cikin sammai gaba ɗaya, sannan shi shugaba ne a cikin ƙasai gaba ɗaya. To wace mace ta samu wannan daraja ta haifa ɗa aka gaya mata cewa wannan ɗan naki shine shugaban duk wani shugaba a sama, wannan ɗan naki shine wani shugaban duk wani shugaba a nan ƙasa, wannan ɗaki shine shugaba duk wani shugaba a duniya? Ba wata samu wannan sai da ta Amina mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam hafat umu inda wadhihi zumar lil malaikatil kiram. Lokacin da mahaifiyar ta haife sallallahu alaihi wasallam sai da tana Amina radiyallahu anha, sai ya zama ma'ana rundunoni na mala'iku ma'ana sun zo wajenta. Saboda haka rundunonin mala'iku sun zo wajen sai da tana Amina, mala'ikun kuma suna wanda suke masu girma, ma'ana ba kowane mala'ika wani lokacin an aiko mala'ikun sun zo, kowane irin mala'iku ma da ƙanana da manya, amma wani an zaɓo manya ne aka kira aka zo domin su mata bishara. To wace mace ce lokacin ta haifi ɗanta Allah ta'ala ya aiko mala'iku masu girma su zo su gaida ita? Wa mai jawo ne? Saboda girman sai da tana Amina a wajen Allah subhanahu ta'ala, ma'ana ta haifa Allah ya bata babba ajiya, Allah ne ya zaɓe ta, zaɓa da Allah shine bata annabi Muhammadu. Sannan ita ma kuma Allah ta'ala ya aiko halittu su mata bishara. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam tawada li mawdi ru'usul muqarrabin al-izam. Lokacin da mahaifiyar ta haife sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama manyan manyan mala'iku masu girma sai da suka yi ma Allah ta'ala tawadu, su kaskantar da kansu saboda haihuwar nan babban abin haihuwa, shine Jibrilu, Mika'ilu, Israfila, su ne manyan manyan mala'iku. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam, wace mace ce lokacin da ta haifi ɗanta aka ce manyan manyan mala'iku gaba ɗaya sun yi ma Allah tawadi, sun kaskantar da kansu, sannan kuma su mata bishara? Ba wani saboda sai da ta Amina mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam lamma ishtadda bi ummihi inda wadihi zama saqa Allahu sharbatan anzalaha minas sama. Saboda haka lokacin da mahaifiyar ta haife sallallahu alaihi wasallam sai ta dinga jin wani kishin ruwa. Da ta ji wani kishin ruwa sai Allah ta'ala ya shayar da ita ma'ana ruwa, wanda ruwan kuma an saukar da shi ne daga sama, ma'ana ruwan alkausara ne aka saukar da shi daga sama ta sha. Me yasa Allah ta'ala ya yi mata haka? Saboda girmama ta sama ta matsaya wajen sa. Duk a duniya wace mace ce lokacin ta haifa ɗanta tana jin kishi ko tana jin kishi ma sai ta gaba haihuwa za a bata ruwa ko ma a ina ne. To amma Allah subhanahu ta'ala ya sauka mata da ruwa daga sama, ruwa mai daja mai albarka ta sha. Saboda me yasa? Saboda kusancinta da Allah. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam mudda li ummihi misbaha bayna as-samai wal ard.
Anarar bihil afaqu fi tul, lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi sallallahu alaihi wasallam, an ga wani haske, matuƙar ganin kana ganin wani haske, hasken kuma ma'ana a tsakanin sama da ƙasa. Wani haske aka dangane tun daga ɗakin har zuwa sama, wani aka dingina haske ko ina daga hasken iya ganin ka. Ita ma kuma mahaifiyar ta shi iya ganin ta, iya ganin haske da tana kallon wani abubuwan. So da sai ta ga cewa haske ne, kuma hasken ya haskaka dukkan sassa sassa ma'ana na wurare. Sannan kuma komai nisan waje hasken na ya je mishi. So da haka hasken na haska ko ina sassa sassa a sama da ƙasa, kuma komai nisan wajen sai hasken na ya je. Lamma wadatu sallallahu alaihi wasallam badalatil kahanatu bi maulidihi, lokacin da mahaifiyar shi ta haife sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama bokaye irin abubuwa da suke bokanci da wasu abubuwa nasu na shirka da suke yi ba dan komai ba, ma'ana saboda suna saba ma Allah ne. To amma ana haihu annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane boka da ya ɗibo yan tarkacen zai ɗana abubuwan da yake, sai ji abun ya kwanci. Ma'ana duk wani kaya da ake yi na wasu abubuwa da suke nuna wasu abubuwa na ban mamaki, ma'ana da kafirci da shirka, istidrajin da Allah yake musu su nuna abin mamaki, kowa ya zo ya ga abin yaki. Me zai faru? Saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo gaba da kowa ya ji kawai an san ce mai wannan abun nashi. Rasulun nabi min ali Hashim jududu dahiruna fa kullihim zukuran wa unasan hala bainihim yanalu nabi Nura muska da bainin faja'a kiran fa qiyamatuna qarabat. To sai ya zama shi annabi sallallahu alaihi wasallam rasulun nabiyin, shi dan aike ne wanda ke kuma annabi ne min ali Hashim, ma'ana daga cikin dangin shi daga Hashim ne, ma'ana shi yana cikin zuri'a Hashimawa. Jududu ma'ana kakannin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dahiruna dukkan su tsarkaka ne. Kakannin sa ma'ana wacce ta haifi Sayyidatina Amina mahaifi annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakaka ce, wanda ya haifi Sayyidatina Amina mahaifi annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne. Ita ma wacce ta haifi kakar Sayyidatina Amina ma'ana mahaifi annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifinta haka, ma'ana dukkan kakannin shi ɓangaren wanda ya haifi annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina ma'ana sayyidina Abdullahi tsarkakakke ne. Sannan kuma wanda ya haife shi ma sayyidina Abdullahi tsarkakakke ne. Mahaifin ta haifi sayyidina Abdullahi ma'ana kakan annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana sai ya shi ma tsarkake ne. Ma'ana jududu dukkan sun ma'ana kakan annabi sallallahu alaihi wasallam Ɗahiru duk tsarkaku ne. Fa kullun gaba ɗaya babu wanda taɓa sa'a ma Allah, babu wanda taɓa batun wanki, babu wanda taɓa shiga, dukkan tsarkaka ne. Zukuran wa unasan, daga cikin kakan nasa akwai mazaje, ba wanda taɓa sa'a ma Allah, ba da taɓa batun wanki, dukkan tsarkaka ne kuma sun samu yadda Allah. Wa unasan, a cikin kakan nashi mata wanda wacce ta haifanta ba dukkan tsarkaka ne, ba wacce taɓa bauta ba gunki, ba ta samu Allah, dukkan tsarkaka ne. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna tsakanin su ne, yunalu nabiyyu Nura muskana bainahum, ma'ana sun samu haske da daraja na hasken annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshen duniya ne, sai ya zama zuwan ƙarshen duniya sai ya zama alƙiyama ta tsaya, ma'ana alƙiyama ta kuso. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, alƙiyama ta zo, ba ƙarin wata al'umma bayan al'ummarsa, ba kuma wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi najmal hawa awqat maulidahu yawm al-ithnain biha yawm maulidahu Aminatu radiyallahu anha ummuhu Halima radiyallahu anha tarda'ahu sallallahu alaihi wasallam. A tauraron hawa aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya zaba masa. A baya mun ji an ce akwai burjin kamar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma lokacin haihuwarsa an haife shi da ranar Litinin, Allah ta'ala ya zaba mai wannan rana. Saboda yawmul isnaini biha yawmul saboda ita ce ranar haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai da tuna Amina mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda, ma'ana ita ce mahaifiyar shi. Sannan Halima ma'ana Allah ya kara mata yadda, ita ce sha annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sha nono wajen mahaifiyar shi, ya sha nono wajen Halima Sadiya, ma'ana ita ma Allah ta'ala ne zaɓe ta, Allah ya bata ta sha da annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ɗan lokaci. Sayyidina Abdullahi abuhu radiyallahu anhu, ma'ana shugaban mu sayyidina Abdullahi shine baban annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi fa Abdullahi, ma'ana bawan Allah. Ma'ana a cikin wannan lokacin babu na bawan da Allah ta'ala yake kallo, yake da matsayi, yake daraja kamar sayyidina Abdullahi, domin shi zai fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi yasa Allah ya sa aka sanya mai suna Abdullahi. Wal mudallab, shi kuma kaka annabi sallallahu alaihi wasallam jadduhu, shi ma kakan shi ne radiyallahu ta'ala anhu, shi ma Allah ta'ala ya daɗe shi. Saboda haka dukkanin kakan annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkaka ne. To sai zama inda za a yi wasu annaba bayan annabi Isa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da duk waɗannan da sai na da annabi Isa ne aka daina, ma'ana cikin kakan sa aka yanke annabta.
Aka yanke annabawa, sai aka dinga ɗauka bayan Allah. Da sai na Abdullahi nan, su Abdul Muttalibi, su Alsan, da duk annabawa ne gaba ɗaya. To sai da fa babu wani annabi saboda haka da zai zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam. To da duk su ma azarin annaba za a yi su. To Allah ta'ala ya kaddara daga annabi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wani abu ne na Allah.